أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu a cikin littafin Al'aqidatu Awwalan, Malam rahimahullah yake bayani akan wato magana akan addu'a. Yake cewa wannan wasiya ce ta wato 21 kenan ko da biyu. Yake cewa hadisi ne daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna du'a yanfa'u mimma nazal wa mimma lam yanzil. Wato lalle ita addu'a tana amfani ga abin da ya sauka na bala'i ko fitina ko musiba mara daɗi, wa mimma lam yanzil, hakan nan addu'a tana amfani ga abin da ma bai sauko ba domin Allah ya kare shi. Wanda ya sauko, addu'a tana amfani wajen kawar da shi, sannan wanda bai sauko ba, addu'a tana amfani wajen kare aukuwansa. Fa'alaikum ibadallahi biddu'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hore ku ya ku bayin Allah da addu'a, ku ci gaba da addu'a. A wannan hadisin wasiya ce mai girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umurtar mu, kamar yadda Allah maɗauki ya umurce mu a nasin Alkur'ani mai girma, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku Allah ya ce ku roke ni zan ansa muku. Kuma Allah madaukake ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qariba. Idan bayina suka tambaye ni, suka tambaye ka game da ni, inji Allah yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su fa inni qarib, ni ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira idan ya kira ni, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni. Falyastajibu li, to su ma bayin su ansa min. Shi Allah ya kira mu da mu ansa masa, to mu ansa kiransa, shi kuma ya ansa kiranmu. Kamar fadhkuruni azkurkum kenan. To ansa kiran Allah shine kadaita Allah wajen bauta da bin manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka tashi roka, ka roke shi shi kadai, kar ka hada shi da wani a wajen wato addu'a da za ka yi. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, in ji Allah, da kadaicinsa wajen cancantansa da bauta, la'allahum yarshuduna, ko sa shiryu. Ma'ana in suka yi haka za su shiryu. Idan Allah ne kadai za a roƙa in an tashi, kuma in an tashi wato ana ansa kiran Allah wajen umarninsa da haninsa da imani da shi, to wannan zai zama dalili na bawa ya samu wato shiriya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah maɗaukaki ya ce, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawa na kashi biyu, rabin sallah naka ne, rabin sallah na Allah ne. Anan as-salata bi ma'ana ana nufin Fatiha. A Fatiha Allah ya raba ta gida biyu. Sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, kuma ina baiwa bawa na abin da ya roke ni. A Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, wa'annan ayoyi guda uku na farko kana wa Allah yabo da kirari da ɗaukaka shi. Sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan tsakanin Allah da kai. Iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka kai kaɗai muke neman taimako. Ka kace kana bauta masa kuma kana neman taimako, sai Allah ya ce wannan tsakanin da bawana. Idan ka ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, idan ka zo nan ayoyi guda uku na ƙarshen addu'a kake yi, kana roƙon Allah ya shirye da kai tafarkin bayinsa na ƙwarai wanda Allah ya ba su ni'ima ta annabta, salihai da shuhada, sannan kuma Allah ya kare ka daga hanyoyin wato waɗanda aka yi musu fishi da kuma batattu. A ƙarshe zaka ce amin. Idan ka karanta wayannan ayoyi guda uku sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, na baiwa bawa na abin da ya roke ni.
Shi yasa a ƙarshen Fatiha muke cewa amin. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yaƙinin Allah zai ansa, tunda shine ya alƙawari. Ya ce ud'uni astajib lakum, ku roke ni zan ansa muku. To Allah bai ya so kana roƙonsa kamar yadda kake roƙon mutum. In ka zo roƙon mutum wani abu, kana ɗarɗar a ranka cewa to zai baka ko ba zai baka ba. In ma zai baka, zai baka yadda kake so ko kuma ya rage, ko yayi wani magana mara daɗi ma. Kana da wa'annan tunani iri-iri idan ka tsaya gaban abin nan, abin halitta ɗan uwanka. Amma Allah mahalicci ya yi maka alƙawarin zai ansa in ka roke shi. To yaƙinin nan ya zama yana tare da kai a yayin da kake roƙon Allah ya biya maka buƙata. Sannan kuma Allah Maɗaukaki yana so bawansa ya roke shi ya yi naci. Ana so an bawa ne kake roƙonsa ba zai ji daɗi ba, amma Allah yana so ka yi naci wajen roƙonsa. Ko da abu ɗayan ne ka yi ta nanatawa, balle kuma kana da buƙatu daban-daban. Shi yasa Allah yake cewa was'alullaha min fadli, ku roki Allah daga falalansa, wato daga falalansa ku roke shi ya baku. Komai daga Allah abu ne mai sauƙi, komai girmansa, komai yawansa, komai nauyinsa. In taskar ta Allah ce ba ta karewa. Saboda haka in kana roƙa, kar ka ce ai jiya ma na roƙa, ai shekaran jiya na roƙa, ko kuma ai na shekarar da ta wuce ma na yi addu'a. Wani zai ce an ce ana ansa addu'a cikin Ramadana, musamman a 10 na ƙarshe. Ya ce sai ce ya yi abin tarawihi ko ya yi tahajjud ko ya yi itikafi, ba lokacin da bai yi addu'a ba. Ko kuma a ce addu'a ranar juma'a ana ansawa, ko tsakar dare ana ansawa. Sai mutum ya ce duk wayannan na yi har yanzu ban ga canji ba. Kai ne baka ga canji ba saboda imaninka bai cika ba. Amma a wajen Allah ya wato akwai canji. Shi yasa malamai ke cewa ba wai a ansa maka addu'a lokaci guda ba ne. Hadisi ya nuna cewa idan mutum yayi addu'a, ta yi a bashi abin da yake so din a lokacin da yake so. Ta yi abin nan da kake so za a baka, amma yanzu bai dace da kai ba. Akwai lokacin da Allah ya sani ya lokacin ne abin ya fi cancanta da kai. Zai yi kuma akwai wani bala'i da aka halitta, wata musiba za ta same ka. Addu'a da kake na Allah ya baka wani abu ne, sai wannan addu'a tana tafiya sama sai ta yi karo da musibar, ta mayar da musibar. Musibar tana neman ta sauko, addu'ar kaɗai kuma ta tare musibar har ka gama rayuwarka a duniya ka koma ga Allah, musibar nan bata zo ta same ka ba a dalilin addu'ar da kai na bukatan wani abu. Kai kana nema ganin cewa ka nema baka samu ba, kenan buƙatar ka ta biya tunda an kare ka daga musiba. Wata addu'ar za ka yi Allah zai aje maka a lahira don ya baka sakamako. Aikin da kake na ibada din bai kai ba, sai a tattara irin addu'o'inka da cuta-cuta da bala'i da fitina da suke addabanka, sai Allah ya baka ran tashin kiyama. In an nuna maka ladan sai ka ce wannan daga ina ne, ni ban aikata wannan aikin ba. Sai a ce ai addu'ar da kai na lokaci kaza ne. Waye bai ya son haka? Saboda haka in ka roki Allah, ka yi yaƙinin cewa Allah ya ji ka, sai dai kai ka bi sharuɗan addu'ar, ka bar wa Allah sauran. Allah ya sa mu dace da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.